Jamhuriyar Nijar ta soke ayyukan ɗaruruwan ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida da kuma na ƙasashen waje. Turƙashi, muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji dalilin da yasa gwamnatin ƙasar ta ɗauki wannan mataki. Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani ta soke ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu da dama a ƙasar. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Jamhuriyar Nijar ɗin ce ta soke ayyukan ƙungiyoyin sakamakon rashin bin ƙa'idojin aiki, musamman rashin gabatar da takardunsu na ayyuka a lokacin da gwamnatin ƙasar ke duba ayyukansu a tsakanin 14 zuwa 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2015, duk da sanar da su da aka yi game da hakan, kamar yadda ma'aikatar ta tabbatar. A cikin fiye da ƙungiyoyi masu zaman kansu fiye da 3,000, ƙungiyoyi 1,684 na ƙasar ne kaɗai suka cika sharuɗa, sai kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa wanda guda 125 ne suka cika sharuɗan. A halin yanzu ƙungiyoyi 1,809 ne kawai suka cika sharuɗan da suka dace domin ci gaba da gudanar da ayyukansu a ƙasar ta Nijar. Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta ce ta wallafa cikakkun sunayen duka ƙungiyoyin da suka cancanta su ci gaba da gudanar da ayyukansu a ƙasar a cikin takardun dokar gwamnatin ƙasar ta yi. To muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ƙara taimakon hukumomi a Jamhuriyar Nijar da kuma ba su nasara a dukkanin ayyukan da suke yi domin ci gaban al'ummar ƙasar da kuma ci gaban ƙasar gaba ɗaya.
Ku gyara zama domin ku ji yadda jami'an tsaro suka kashe fiye da 'yan bindiga 200 a jihar Kogi. Masha Allah, muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda waɗannan jami'an tsaro wanda suka haɗa sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro suka samu wannan gagarumar nasara. Hukumomin Najeriya sun ce jami'an tsaro sun kashe fiye da 'yan bindiga 200 a wani gagarumin samaman haɗin gwiwa da aka gudanar a jihar Kogi da ke tsakiyar Najeriya, yayin da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ke ci gaba da ƙoƙarin daƙile matsalar rashin tsaro a ƙasar. 'Yan sanda kuma sun kama wasu da ba a fayyace adadinsu ba, wasu daga cikinsu sun ji raunuka daban-daban sakamakon musayar wuta da aka samu. Ana kuma bin sawun sauran 'yan bindigar da suka tsere, kamar yadda hukumomin suka faɗi. Kwamishinan harkokin yaɗa labarai na jihar Kogi, Kingsley Fanwo, ya shaida BBC cewa an lalata sansanonin 'yan bindiga da dama a lokacin samaman da aka kaddamar a ƙarshen mako, wanda ya haɗa da ɓangarori daban-daban na jami'an tsaro da na sojoji. Ya ce wannan farmaki ya kawo cikas sosai ga ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke yankin. Har yanzu ana ci gaba da kai samamen. A daren ranar Lahadi an samu musayar wuta mai tsanani a kusa da yankin Obajana, inda jami'an tsaro suka saka 'yan bindigar cikin mawuyacin hali. Babban matsalar ita ce 'yan bindigar sun sace mutane da dama suna amfani da su a matsayin garkuwa, domin sun san jami'an tsaro ba za su so su kashe su ba tare da waɗanda suka sace ɗin, in ji shi. Hukumomi sun bayyana cewa an tsara samamen ne tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar da goyon bayan mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro da kuma shugabancin hukumomin tsaro na Najeriya. Wannan farmaki na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Tinubu ke fuskantar matsin lamba daga jama'a wajen daƙile yawaitar tashin hankali a faɗin ƙasar, yayin da jihar Kogi ke ƙara zama muhimmin gurin da tsaro ke ƙara taɓarɓarewa saboda hanyar da ke haɗa arewa da kudancin ƙasar ta cikin dazuka. Me za ku ce dangane da wannan wato ƙoƙari da sojojin Najeriya da sauran jami'an tsaro suka yi?